Insha Allah yau muna nan tare da ku abokaina da ƙawayena a cikin wannan shiri na Yara Manyan Gobe. Kuma kada ku manta, shirin kai tsaye ne, kuma za ku iya shigowa domin ku ba mu gudunmuwarku, wanda insha Allah za mu ga lambobin waya wanda za mu iya kira a cikin wannan shiri domin mu ma mu shigo mu ba da gudunmuwarmu a cikin wannan shiri. Masha Allah. To ɗan takaitaccen hutu da muka je, abokaina da ƙawayena sun ɗan kewa. So amma insha Allah yanzu mun dawo, kuma za mu ci gaba da gabatar da shirin namu insha Allah. Wanda yau a cikin wannan shiri namu, a shirye-shiryenmu da ya gabata mun koyi yadda ake sallah. So sannan kuma har ila yau akwai wani kuskure da muke yi a cikin sallah wanda ina so mu gyara, ƙawayena da abokaina mu gyara insha Allah. Wanda wannan kuskure shine idan mun zo karatun Fatiha. Da yawa daga cikin mu in mun zo, idan mun yi kabbara, mun yi du'a istiftah, za mu shiga sallah da Fatiha za mu fara, tunda in baka yi Fatiha baka da sallah ko? So idan mun zo karanta Fatiha za mu karanta Fatiha. Yawancinmu idan mun zo karantawa kai tsaye muna shiga alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai mu haɗe ayoyin, sai ya zamto gaba ɗaya mun dawo da ita ayoyi uku. Ayoyi nawa ne a cikin suratul Fatiha? Ayoyi bakwai ko? So sai ya zamto mun dawo da ita gaba ɗaya ƙwaya ɗaya. Alhamdulillah. To wannan kuskure ne wanda kamar yadda aka rawaito mana Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake sallah ko kuma kamar yadda yake karatunsa shine yana karatu one by one. Yanda za a gane ba a haɗe ayoyi. Idan ka ce alhamdulillah, kuma akwai hikma da yasa ake wannan. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah maɗaukakin sarki zai ce hamadani abdi, bawana ya gode mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Ubangiji, ga Ubangiji. So idan ka ce wannan, Allah zai baka amsa ya ce hamadani abdi, bawana ya gode mu. To amma idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, to ka ba gaban da za a baka amsa. Ka ce alhamdulillah, shi yasa ake so kada ka haɗe. Ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Na'am, to mun samu kira a cikin shirin namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na'am, Malama Hafsa da Kano. Malama Hafsa, barkanki da shigo wannan shiri namu. Wannan shine karon ki na farko na shigo wannan shiri ko?
A karo na biyu.
Karo na biyu, masha Allah. To Malama Hafsa, shekarun ki nawa?
15.
Masha Allah. Izin ki nawa?
Izu na 42.
Masha Allah, 42. Ki ce kin wuce ni kenan. Ok, biye hadda fa?
Hadda izu na 7.
Hadda izu 7, masha Allah. To barakallahu fiki, haka ake so. To a gida kike hadda ko a makaranta?
A gida nake.
Masha Allah. To Allah ya taimaka. Zuwa nan da yaushe zaki kammala hadda Alkur'ani mai girma?
Insha Allah nan da shekara 2.
To masha Allah. To Allah ya taimake ki, Allah ya cika miki burinki. Me kike zo ki zama idan kin kammala karatunki?
Ina so in zama likita.
Masha Allah, likita, likita, likita. Me yasa kike so ki zama likita?
Saboda in taimaka wa al'umma.
Ah, masha Allah. To amma ai karatun likita da wahala aka ce ko ba wahala? To masha Allah. To wani gudunmawa za ki bamu a cikin shirin namu?
Idan mutum ya nemi taimakon Allah yana addu'a zai dage ya tsira.
Na'am, masha Allah, haka ne ƙwarai da gaske. Masha Allah, muna godiya. To wani gudunmawa za ki bamu a cikin shirin namu? Za ki mana karatun Qur'ani ko nasiha ko kuma kissa za ki bamu?
Nasiha zan yi.
Na'am, tafaddali.
Ina ba wa ‘yan uwana shawara kan dagewa da yin addu'a, saboda addu'a abincin rayuwa ce.
Na'am, masha Allah.
Tana taimakawa mutum sosai.
Na'am, masha Allah, masha Allah. To muna godiya ƙwarai da gaske Malama Hafsa da wannan gudunmawa ta Na'am.
Wajen bin Allah da bin iyaye.
Na'am, masha Allah. Bin Allah da bin iyaye haka. To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske Malama Hafsa, Allah ya ciki miki burinki.
Na gode, Allah saka.
Masha Allah, Allah ya cika miki burinki ki haddace Alkur'ani mai girma.
A ƙasa ma da shekaru 2, sannan kuma Allah ya cika miki burin ki zama likita domin ki taimaka wa al'umma.
Amin. Amin.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Amin, na gode.
Masha Allah. Malama Hafsa ta ce yadda shekara 2 tana so ta kammala hadda, to Allah ya bata dama, Allah ya sa ta haddace shi ƙasa da haka. Sannan ta ce tana so ta zama likita domin ta taimaki al'umma, to Allah ya cika mata burinta, Allah ya sa ta zama likita, babban likita ma. Sannan kuma ta mana nasiha, ta ba mu gudunmawa, shine na mu riƙe addu'a, mu riƙa yin addu'a. Duk wani damuwa da ka shiga ka yi addu'a, Allah zai warware ma. Allah ba abin da ya fi ƙarfinsa. Idan misali, na'am, to mun samu kira kafin nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama Zulaihat daga Jos, muna miki maraba a cikin wannan shiri namu.
Eh.
Malama Zulaihat,
To.
wannan shine karanki na nawa na shigo wannan shiri?
Na huɗu.
Na huɗu. Masha Allah, masha Allah. To ma abociya wannan shirin ne kenan. Masha Allah. Izin ki nawa, Malama Zulaihat?
Izo na 10.
10. Masha Allah, masha Allah. To da fatan ke ma za ki yi ƙoƙari a cikin shekara 2 ko ƙasa da shekara 2 ya zamto ana kiran ki hafiza, ko?
Insha Allah.
Masha Allah. To Allah ya taimaka. Me kike so ki zama idan kin kammala karatunki?
Ina so in zama malama.
Malama, masha Allah. Malamar addinin musulunci ko malamar makaranta ko kuma
Duka.
duka? To masha Allah. To Allah ya taimaka, Allah ya baki sa, Allah ya cika miki burinki. An ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, musamman malaman alqur'ani.
Amin.
Masha Allah. To wani gudunmawa zaki ba mu a cikin shirin namu?
Zan karanta alƙari'a ne da fassara.
Na'am, tafaddali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙari'a, mai ƙwanƙwasa.
Na'am.
Mal ƙari'a, mecece mai ƙwanƙwasa?
Na'am.
Wa ma adraka mal ƙari'a, me ya san ce mai ƙwanƙwasa? Yawma takunu nasu kal farashi mabthus. Ranar da mutane za su zama kamar fari abin watsewa. Wa takunu al-jibalu kal ishni zuwa wa takunu al-jibalu kal ishni manfush.
Na'am.
Duwatsu za su zama kamar sufi abin watsewa.
Na'am.
Fa amma man saqulat mawazinu, amma duk wanda ma'auninsa yayi nauyi, fa huwa fi ishatin radiya.
Na'am.
To shi yana
Na'am, fa huwa fi aish.
yardaddiya. Wa amma man saqulat mawazinu, amma duk wanda ma'aunin shi yayi sakwakwai, fa huwa fa ummuhu hawiya, to uwarsa ce hawiya. Fa ma adraka ma hiya, mecece ya sanar da kai mecece ma narun hamiya, wata wutar Allah ce hujjajjiya.
To Allah ya kare mu daga wannan wuta. Masha Allah, Malama Zulaihat, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taki. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya cece mu dukanmu daga fadawa hawiya. Allah ya mana tsari da hawiya.
Amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Masha Allah. To Malama Zulaihat ita ma ta ba mu gudunmawarta a cikin wannan shiri, ta karanta mana Suratul Qari'a, ɗaya daga cikin ranar tashi alƙiyama kenan, alƙari'a. Akwai alƙari'a, akwai sunaye kala-kala na tashi alƙiyama, wanda kana jin sunan kasan suna ne, rana ne wanda Allah ya kare kawai. Allah ya kare mu daga wannan sharrin wannan rana da kuma faɗawa wutan hawiya. So a taƙaice kenan abin da yake magana akan ranar tashi alƙiyama da abubuwan da ke faruwa ranar tashi alƙiyama da sakamako da za a kawo ranar tashi alƙiyama. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, Malama Asiya ta fara karatu. Na'am. Masha Allah. Masha Allah.
Masha Allah. To Malama Asiya. Na Malama Asiya. Masha Allah, daga ina kike kira mu? To masha Allah, to masha Allah, da wannan gudunmawa taki muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya miki albarka Malama Asiya. Masha Allah. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Ibrahim Abdulaziz.
Ibrahim Abdulaziz, masha Allah. To Malam Ibrahim, muna sauraron ka, wani gudunmawa za ka ba mu?
Ya Allah.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Na'am, masha Allah, masha Allah, Malam Ibrahim, muna godiya ƙwarai da suke da wannan gudunmawa taka a ta karatu Alkur'ani mai girma. Allah ya albarkaci rayuwarka, muna godiya kai da kanwarka ko? To masha Allah, to muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, ya manyan gobe kenan, to haka ake so. Idan ka kira mu ji kana karatu, masha Allah, to Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwa. Na'am, to kamar yadda nake bayani, a gudunmawa da Malama Zulaihat ta ba mu na Suratul Qari'a yana magana ne kan ranar tashi alkiyama, wanda kullum shi ake ce mana mu yi tanadi. Mu yi tanadi, tanadin me za mu yi na kuɗi? La, ba na kuɗi ba, tanadi za mu yi na lada. So duk wani aiki da muka san ana samun lada, sai mu yi ƙoƙari mu riƙa yin shi domin wannan rana, domin wannan rana. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Ismail, daga ina kake kiran mu?
Daga Jos.
Daga Jos. Masha Allah, Malam Ismail. Shekarun ka nawa?
Shekaru na?
Na'am.
Shekara ta 10.
Shekara ka 10. Masha Allah, masha Allah. Izin ka nawa?
Izu na?
Eh.
Izu 30.
Izu 30. Masha kai ka ce ka wuce ni kenan. Ya za a yi na kamo ka?
A'a. Ina ƙoƙari.
Masha Allah. Masha Allah. To me kake so ka zama, Malam Ismail, idan ka girma ka gama karatu?
Ina son zama injiniya.
Injiniya, masha Allah. Wani injiniya? Masu kwance motoci? Ko
A'a, masu haɗa irin motoci haka.
Masha Allah, masu haɗa motoci. Masha Allah. Kai, to wace mota za ka haɗa mun idan ka zama injiniya?
Mota kowace iri.
Ina so ka haɗa mun motar da ba wanda yake da irinta. Za ka iya ko?
Zan iya, insha Allah.
To masha Allah, to Allah ya cika ma burin ka Malam Ismail, ka zama babban injiniya domin ka kera wannan motoci ko? Masha Allah.
Amin.
To haka ake so. To wani gudunmawa za ka ba mu a cikin shirin namu?
Ina gudunmuwa da karatun Qur'ani.
Tafaddal, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Na'am.
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Na'am.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟
Na'am.
ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Ituni. Na'am.
ومن أضل ممن صدق الله العظيم.
Wa man adallu. Masha Allah, masha Allah, Mala Ismail, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka. Allah ya saka maka da alkhairi. Na'am, tafaddal.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare?
Da Rabi'atu Isa.
To, Malama Rabi'a, wani gudunmawa za ki ba mu a cikin shirin namu?
Gudunmawar Qur'ani.
Na'am, tafaddali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Wa aslaha balahum. Na'am.
صدق الله العظيم.
Masha Allah, masha Allah. To muna godiya ƙwarai da gaske Malama Rabi'a da wannan gudunmawa taki da ke da Malam Ismail, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Masha Allah. Na'am.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, da muke tare?
Da Ibrahim Isa Ibrahim.
To Malam Ibrahim, Malam Ibrahim. To, barkanka da shigowa Malam Ibrahim. Wani gudunmawa za ka ba mu a cikin shirin namu?
Eh?
Wani gudunmawa za ka ba mu? Karatun Alƙur'ani ko nasiha?
Karatun Qur'ani zan yi.
Na'am, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Na'am.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العظيم وهو الغفور الرحيم.
Na'am. Masha Allah. To Malam Ibrahim, muna godiya kai ma da wannan gudunmawa taka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarku duka. So muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. To abokaina da ƙawayena sai shigowa suke suna ba mu gudunmawarsu a cikin wannan shiri. To Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske da masu waɗanda suka samu suka shigo da ma waɗanda suke ta ƙoƙarin kira, amma kira wani kiran bai ba su su samu dama ba. To duka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da su kuma iyaye da suke kira mana a cikin wannan shiri, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Masha Allah. To muna ta samun gudunmawa. So ina ga sai mun je ƙarshe kenan za mu ƙarasa maganar mu, ko na ce batun da muka ɗauko ko na karatun Fatiha. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na'am, Malama Asiya, daga ina ke kiran mu?
Kibiya.
Kibiya, masha Allah. Shekarun ki nawa?
Shekara ta 7.
Na'am. Na'am. Shekarun ki nawa?
7.
7, masha Allah. Izin ki nawa?
Izu na 6.
6, masha Allah. Izin ki ya kusa kamo shekarun ki kenan. Eh?
To masha Allah.
Eh.
To wani gudunmawa za ki ba mu, Malama Asiya, a cikin shirin namu?
Karatun Alƙur'ani.
Tafaddali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nun وما يسطرون.
Na'am.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإنك لعلى غير مجنون. وإنك لعلى خلق عظيم.
Na'am.
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم.
Masha Allah, Malama Asiya, muna godiya ƙwarai da gaske a cikin wannan da wannan gudunmawa taki da kika ba mu a cikin wannan shiri. Malama Asiya, me kike so ki zama idan kin girma?
Malama Alƙur'ani.
Malamar Alƙur'ani, masha Allah. To masha Allah, Allah ya cika miki burinki, ya sa ki zama babbar malama na Alƙur'ani mai girma. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana 'allamahu. Mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi Alƙur'ani kuma ya koyar. To muna roƙon Allah ya yi miki muwafaqa, ya sa ya cika miki burinki nake zama babbar malama ta Alƙur'ani mai girma. To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarki.
Ga ƙanina.
Na'am, tafaddal.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare?
Aliyu Haidar.
To Malam Aliyu Haidar, wani gudunmawa za ka ba mu a cikin shirin namu?
Alƙur'ani.
Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة.
Na'am.
وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة.
Tattalo, na'am.
إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة.
Masha Allah, masha Allah, Malam Aliyu Haidar. A kai ma muna godiya da wannan gudunmawa taka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarka. Kai kuma me kake so ka zama?
Malamin addini.
Malamin addini, masha Allah, masha Allah. To Allah ya cika muku burinku a kai da yayarka, ita tana so ta zama malama. Ita ma dai na addinin musulunci ne, to kai ma haka. To Allah ya cika muku buri, Allah ya sa ku zama manya-manyan malaman addinin musulunci wanda ku riƙa ba da gudunmawa.
Da garin Kibiya muke.
Na'am, daga ina?
Garin Kibiya.
Daga garin Kibiya, masha Allah, garin Kano daga Kibiya ko? To masha Allah, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Ga yayana.
Na'am, tafaddal.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke tare?
Usman Kibiya.
To Malam Usman, kai kuma wani gudunmawa za ka ba mu a cikin shirin?
Karatun Ƙur'ani.
Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى.
Na'am.
وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
Na'am.
ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Na'am.
صدق الله العظيم.
Masha Allah, masha Allah, tabarakallah, masha Allah. To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Usman da sauran ƙanninka da kuka ba mu gudunmawa ta karatu Alƙur'ani mai girma. To Malam Usman, kai kuma me kake so ka zama?
Lafiya.
Na'am, me kake so ka zama?
Ina so in zama doctor.
Doctor, likita. To ma, na'am, likita ko?
Na? A'a.
To me kake so ka zama?
Doctor. Ba likita ba.
Doctor. Na'am. Na'am, Malam Usman, ban ji me kace ba. To masha Allah, to wayar ta katse. To muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwanku duka. Na'am.
To mun samu gudunmawa daga Kibiya ko daga abokanmu mutane uku da kawarmu ɗaya ko a ciki. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya cika muku burinku. Da gani gidan malamai ne, tunda kowa ya ce yana so ya zama malami, to haka ake so kowa ya riƙe abin da yake ganin zai iya kuma yake ganin zai bawa addininsa gudunmawa. Ka ko da a ce za ka yi injiniya, za ka zama likita, to yana da kyau ya zamto kuma ka zama malami na addinin musulunci, wanda shi malam ba wai sai ya zauna sai an kai shi akan mimbari shine malam. La, idan kaga ana yin ba daidai ba kuma ka sani Allah ya hana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, to sai ka tunatar. Idan kaga ana yi sai ka tunatar, fa zakkir, sai ka yi tunatarwa. So haka ake so, ba wai ka zama kawai kai ni injiniya zan yi injiniya kawai ba ruwana, ina kana sallah daidai ba zan gyara ba, ina kana to ba daidai ba ne, ba haka ake yi ba. Da fatan za mu nitsu, za mu yi tunani, mu tsaya mu yi tunani mu ga me muke so mu zama. In likita kake so ka zama, to a ɓangaren likitancin nan ka tabbatar akwai wani gudunmawa da zaka ba wa addinin ka, wato na musulunci a ciki. In ma kana so ka zama malamin Alkur'ani mai girma, tunda zaka iya haɗawa, musamman Qur'ani. Idan ka haddace Alkur'ani ka zama hamil na Alkur'ani mai girma, so ba karatun da zai baka wahala. In likitancin kake so ka yi, in injiniya, sai ga ka fito na daban, kullum kai ne first class, saboda Alkur'ani mai girma yana buɗe ƙwaƙwalwa. To da fatan iyayenmu ma su ƙara jajircewa akan jajircewa da suke akan mu, su riƙa ba mu shawarwari na cewa ba fa wai kawai muna so mu zama likita likita kawai za mu karanta, la, ya zamto mun haddace Alkur'ani. In ma ba mu samu mun haddace ba, ko da ba duka, ya zamto mun samu abin da muka samu a ciki wanda za mu riƙe shi. Idan mun haddace kuma khair. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin ku shine wanda ya haddace Alqur'ani ko kuma ya karanta Alqur'ani shi ma ya karantar. To ka karanta ka koyi shine mafi alkhairi. Kaga lada lada hadda lada ake cewa ko lada kan lada, ka koyar shi ma ya koyar, haka dai da sauransu. To masha Allah. To da fatan za mu yi ƙoƙari mu jajirce mu ga cewa mu ma mun haddace wannan Alkur'ani mai girma. Muna ganin yayinmu da abokanmu da suwa sun haddace Alkur'ani mai girma. To Allah, ga mu nan mu muna so mu haddace, Allah ka ba mu yanda za mu yi mu haddace wannan Alkur'ani mai girma. Kuma idan mun haddace, Allah ka sa mu yi aiki da shi, saboda ba wai iya mu haddace ba. Idan mun haddace ba mu yi aiki da shi ba, duk ɗaya ne da wanda ba haddace ba. Watakila ya fi ka, tunda shi bai sani ba, watakila akwai ayar da bai karanta ko ba a taɓa karanta ba, amma kai ka karanta, ka san me yake nufi, ba kai aiki da shi ba, to bai da amfanin komai. Wannan Alkur'ani sai dai ya zama hujja a kanka, ba hujja a gare ka ba. To Allah ya kare mu, Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka sani duka. Na'am, masha Allah. Insha Allah abokanmu, za ku iya ci gaba da shigowa domin ku ba mu gudunmawarku a cikin wannan shiri. Na'am, kafin nan, kamar yadda nake mana bayani, idan mun ce alhamdulillah, Allah ya sarki zai ce hamadani abdi, bawa na ya gode mu. Arrahmanir rahim athna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Maliki yawmiddin majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shi kuma shine gare ka kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonsa. Kai kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonsa. Allah zai ce wannan tsakanina da bawana ne. Idan ya bauta min ni kaɗai, to ya cika alkawarin da ya yi. Idan kuma ya nemi taimako a gare ni kaɗai, bai nemi taimakon wani ba, na'am, a sa na'am. To idan ka nemi taimakon Allah shi kaɗai, to ka cika wannan alkawari da ka ɗauka da kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan ka bauta Allah shi kaɗai, ka nemi taimakonsa shi kaɗai, ba ka haɗa da wani ba, to wannan ka cika alkawarin nan da kai, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, Allah ka shirye mu kan hanya madaidaiciya. Ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, hanya ta wa'inda ka kai wa ni'ima, ba wa'inda kai wa azaba ba. To wannan idan ka ce wannan, Allah zai ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Allah zai ce ya baka abin da ka nema na shirya. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke tare?
Kuna tare da Abubakar Ɗahiru.
Na'am, Abubakar Tahir daga Kebbi. To masha Allah, mala Abubakar. Shekarun ka nawa?
Shekaru na 13.
Masha Allah. Izin ka nawa?
Izifi na 15.
15. Masha Allah, masha Allah. To Allah ya albarkaci rayuwarka. Me kake so ka zama idan ka girma?
Likita, doctor.
Likita, doctor. Kowa doctor, doctor. Me yasa kake so ka zama doctor?
Na sauke, na sauke.
Na'am. Na'am, ka sauke Alkur'ani?
Eh, har da nake 15.
Na'am. Na'am, masha Allah, to masha Allah, to haka ake so. Na'am, to me yasa kake so ka zama likita?
Saboda in taimaki mutanen da ba su da lafiya.
Na'am, masha Allah, saboda ka taimaki mutanen da ba su da lafiya. To ba ka so ka zama likita kuma malami ba na addinin musulunci? Na'am.
Na fi son in zama likita don likita shi ne zai abin ga malami.
Na'am, masha Allah, to ka zaɓi wannan domin ka yi aiki domin ka taimakawa mabukata masu neman taimako na lafiya ko?
Ya. Eh, insha Allah.
To masha Allah, to kai ma Allah ya taimake ka kamar yadda kake so ka taimake su, kai ma Allah ya taimake ka ya cika maka burinka. Masha Allah, to wani gudunmawa za ka bamu a cikin shirin namu?
Amin amin. Karatu zan yi.
Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Na'am.
تنزيل العزيز الرحيم.
Na'am.
لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون.
Na'am.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Na'am.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
إلى الأذقان. نعم.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
نعم. يبصرون. نعم.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
وخشي الرحمن بالغيب. نعم.
صدق الله العظيم.
Masha Allah, masha Allah, Malam Abubakar, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarka.
Ina barin addu'a daga yara da gwamnatin jihar Kebbi da Ƙwaƙwalu
Na'am. Na'am. To masha. To masha Allah, to.
da ba mahaifina sa'a da gwamnan jihar Kebbi.
To masha Allah, to Allah ya bashi sa. To masha Allah, to Allah ya ba su sa'a duka. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, Malam Abubakar ya mana karatun Alkur'ani mai girma da sauti Hassan. Haka ake so, masha Allah. Na'am, to abin da nake so na ƙara tunatar da mu shine karatun Alkur'ani ba wai kawai mu haddace Alkur'ani ba. Idan mun haddace shi zai zamto dole dole ne sai mun yi aiki da shi. Dole an ce mana kaza ba kyau mu bi iyaye, to dole mu bi su. An ce saba wa iyaye ba kyau, to dole mu kiyaye ko kuma mu guji saba musu. An ce mu bauta wa Allah shi kaɗai, to dole mu bauta mai shi kaɗai, kar mu haɗa shi da wani. An ce mu roƙe shi kaɗai, sai mu roƙe shi kaɗai, kar mu haɗa shi da wani. To wannan shine amfani Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani ba an sauke shi bane dan a riƙa karanta shi a fili a duniya kowa ya ji. Misali ka ɗau wayarka ka yi bidiyo sai ka yi posting. To ba don haka aka sauke Alƙur'ani ba. Ba an sauke Alƙur'ani ba ne don a yi musabaka ko ka ci ta ɗaya ko ka ci ta biyu ko ka ci me ko ka ci me, ba don haka ba. Ba an sauke shi ba ne don karanta a ce ka karanta, la. An sauke Alƙur'ani ne don me? Don a karanta shi kuma a yi aiki da shi kuma a bauta wa Allah da shi. Wannan shine dalilin da yasa aka sauke Alƙur'ani. Duk wani abu da aka ƙara akai daga baya ne, daga baya ne, amma an sauke Alƙur'ani ne don a yi aiki da shi. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, dawa muke tare?
Binta Mamman Laminu
Binta Umar, daga ina?
daga Niamey.
Daga Niamey. To Niger ko?
To muna miki maraba a cikin wannan shiri namu. Wani gudunmawa za ki ba mu, Malama Binta?
Zan yi sayyidin istighfar.
Na'am, tafaddali.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Masha Allah, masha Allah. Wannan shine sayyidul istighfar ko? To masha Allah, Malama Binta, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taki. Izin ki nawa?
12.
12, masha Allah, masha Allah. To me kike so ki zama, Malama Binta, idan kin girma kin gama karatunki?
To.
Na'am? Malama Binta.
A?
Na'am, na ce me kike so ki zama? Kina so ki zama likita ne ko malama ko soja?
Juju.
Na'am?
Juju.
Ban ji me kika ce wa, Malama Binta.
Juju.
To, ban dai ji maganan bai fitowa da ba sosai, amma dai muna godiya ƙwarai da gaske, Malama Binta, da wannan gudunmawa taki. Allah ya albarkaci rayuwarki, Allah ya cika miki burinki na alkhairi. Muna godiya.
Ya mai girma mai shari'a.
Na'am. Oh, masha Allah. To kina so ki zama lauya ko?
Eh.
To masha Allah. To Allah ya baki sa'a, Allah ya sa ki zama adila wadda za ta riƙa adalci a shari'a insha Allah.
To, na gode, ga ƙanwata.
Na'am, tafaddal.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da muke tare?
Da Hassana Mamman Lamini.
To Malama Hassana. To Allah sarki. To Malama Hassana, muna godiya. Bata ba mu gudunmawar ta ba, bata samu ta ba mu ba, wayar ta ta katse. To muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi a mutanen Niger, wanda wannan shine karo na biyu ina ga inda mutanen Niger suka shigo suka ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri namu. To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka musu da alkhairi. Na'am. To kuma inda nake faɗa mana, an sauke Alkur'ani ne don me? Mu karanta shi, mu yi aiki da shi. Ba wai mu karanta shi mu ajiye ba, ko kuma mu karanta shi mu watsa a duniya ta gani a ce mun karanta. La, an sauke shi ne don mu yi aiki da shi. To da fatan za mu yi ƙoƙari duka mu zamto ma abota Alkur'ani mai girma. Sannan duk abin da za mu yi a duniyan nan mu sani cewa nafila ne. Abin da ya kawo mu me? An kawo mu duniyan nan ne don mu yi bauta, mu yi wa Allah shi kaɗai bauta ba tare da wani ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Haka Allah madaukakin sarki ya ce bai halicci mutane da aljanu ba sai dan su bauta masa. So saboda haka duk abin da za mu yi, kada mu riƙa ajiye abin da ya kawo mu, mu je muna yin abin da bai kawo mu ba. Baka haddace Alkur'ani mai girma ka ki tsayawa ka haddace, amma kana so ka haddace wani ilimi na cikin wannan duniya wanda kuma a iya duniya zaka tafi ka bar shi. To wannan ba daidai ba ne, ya kamata mu nitsu mu gane cewa ba daidai ba ne. Ana aika ka islamiyya kullum sai ka ki zuwa, amma ana tura ka makaranta sai ka tafi. To ka ajiye lahiran ka ɗauko na duniya. So duk wani lakabi da kake da shi a duniya, a duniya za ka bar shi. Duk lokacin da aka ce ka bar duniya, ana ɗaukan ka. Wa kuka taɓa gani ya gina ƙatin gida, yana da manyan motoci? Wa kuka taɓa gani an kai shi da motarsa ko kuma da gidansa? Wa kuka taɓa gani akwai wanda yake da takalmin 100,000, dubu har miliyan 1 ma wataƙila. Wa kuka taɓa gani an tafi da takalminsa ƙwaya ɗaya aka ce bari a sa shi da takalmin? Babu. Ba wanda kuka taɓa gani an kai shi da kuɗi, ba wanda aka kai shi da mota, ba wanda aka kai shi da gida, ba wanda aka ɗauki ofis ɗinsa aka kai, ba wanda aka ɗauki kamfaninsa aka kai. So kun ga wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana cewa duk wannan abun na duniya ne, kuma a duniyan muka samu, a nan za mu ba su. A inda muka same su, a nan za mu ba su. Kamar inda aka ce mana ranar tashar kiyama ba kuɗi, da lada za ka fanshi komai, da ladanka da zunubinka gashi nan. In baka da zunubi fa ni'ima, kana da lada. To idan kuma ka zagi wani, in baka sa ba a ɗauki ladan a sama zunubin shi. So kun ga wannan yana nuna mana me? Duk abin da muka samu a duniya za mu bashi. Saboda haka to mu nemi na lahiran, tunda shi kuma lahira dawwama za a yi abadan. Idan an tafi ba dawa, abadan ba dawa. Wa ka taɓa gani an ce ya mutu ya dawo? Ba a dawa. In ka tafi za ka je ka yi ta jira, ka yi ta jira har zuwa ranar tashi alƙiyama ya zo a tashe ka, a je a ma hisabi. Idan kai ɗan aljanna ne ka tafi aljanna, alhamdulillah. Idan kuma ɗan can ne ka yi can, Allah ya kare mu da can.
So da fatan za mu gane wannan. Duk abin da za mu yi, mu san cewa Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa, don mu yi sallah, don mu yi azumi, don mu kaɗaita shi, mu yi da dai sauransu. Duk abin da ya shafi ibada, mu bi iyaye da sauransu. To wannan shine abin da ya kawo mu duniya. Ba wai mu nemi lakabi, ina so in zama professor, ina so in zama duk professor a nan a duniya ake bani shi. Amma ka zama professor na Alkur'ani mai girma, mahaddaci Alkur'ani mai girma, har ka bar duniya ba za a taɓa mantawa da kai ba. Har ka bar duniya kana da lada. Yana ɗaya daga cikin sadaka jariya ko kuma ilm, al'ilm yuntafa'u bihi, ilimi wanda ake amfanuwa da shi ko da baka duniya ana amfanuwa da wannan ilimi kuma kana samun lada. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, da muke tare?
Da Tahir Muhammad Tahir.
Tahir Muhammad Tahir.
Tahir Ambursa.
Na'am, daga ina?
Daga Ambursa.
Daga Ambursa. To masha Allah. To Malam Tahir, wani gudunmawa za ka ba mu a cikin wannan shiri namu?
Zan ba ku gudunmuwar karatu.
Na'am. Tafaddal.
Zan ba ku gudunmuwar karatu.
Malam Tahir, sai ka matsa kusa da akwatin talabijin ɗinka.
To.
Na'am.
To. Zan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والضحى والليل إذا سجى.
Na'am.
ما ودعك ربك وما قلى.
Na'am.
وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فتخشى.
يعطيك فترضى.
فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى.
ألم يجدك يتيما.
ووجدك ضالا فهدى.
Na'am.
ووجدك عائلا فأغنى.
ووجدك عائلا فأغنى. Na'am.
وأما اليتيم فلا تنهر.
تقهر.
وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Masha Allah, masha Allah, Malam Tahir, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka, Allah ya saka maka da alkhairi.
To,
Na'am, Malam Tahir, me kake so ka zama idan ka girma?
ina son zan zama lauya.
Lauya, masha Allah. To Allah ya sa ka zama lauya mai adalci kuma mai faɗan gaskiya a koda yaushe, ko?
Amin ya Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
To.
To masha Allah. To Malam
To.
Tahir ya ce yana so ya zama lauya. To muna roƙon Allah ya ba shi sa'a kuma ya cika burinsa na ya zama lauya, sannan kuma ya zama mai adalci, saboda ana son adalci a komai, ko? Na'am, to masha Allah. To abin da yasa ake so ka zama mai adalci, saboda idan ka zalunci wani, Allah yana ganin ka. Idan matsalan an kawo ƙara, wannan ya ce ai wannan ya ƙwace min kuɗi, kuma bai ƙwace ba, ya zo ya sharri, to kai kuma lauya kai abin da kai ka haɗa ka haɗa ka haɗa, a duniya ba za a gane ba, to amma a lahira za ka je ka gani, za ka ga wannan rashin adalci da kai. Saboda haka ana so ka zama mai adalci a ko ina ka samu kanka, ba wai sai lauya ba ko wani aiki. Ana so ka zama mai adalci, mai faɗan gaskiya. Duk mai faɗan gaskiya ba zai taɓe ba. Kuma duk ƙaryar da kai, duk nisan ƙaryan za a gane gaskiya, tunda gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ba taɓa zama guda biyu ba, ko? Gaskiya ƙwaya ɗaya ce. In an ce can, to can ɗin ne. Baka isa na ce ma wannan fari ne, ko kuma na ce ma wannan kala kaza ne, ko in ce ma wannan baƙi ne, baka isa ka dawo da shi fari ba. Idan ka ce fari ne, la yu'qal. Ni baƙi na gani, kai ma baƙi ka gani, to amma sai ka canza shi sai ka ce fari. To ka ba adalci ba, kai adalci ba. Kuma gaskiya guda ɗaya ne, kuma sai Allah ya tambaye ka. Saboda haka idan ka yi laifi ne a gida, an zo ana tambaya waye yayi, ko kuma aji waye yayi, kawai ka ce ni na yi. Saboda kakka jawo wasu. Yanzu ka je ka yi wani abu da bai kamata ba a cikin aji, sai aka ce waye, sai kai shiru. Su kuma ba su san waye ba, ko kuma akwai wanda suka sani su ma suka danna gaskiya, sai aka ce to duka ajin za a daka. To ka zalunce su ko baka zalunce su ba? Ka zalunce su, kai kaɗai kai, to amma ka jawo musu wannan fitina ta shafe su. To saboda haka mu zama masu gaskiya, mu zama masu adalci.
Kuma mu zama masu tsoron Allah a ko ina muke. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Dan kasance baka ganin Allah, to shi fa yana ganin ka duk inda ka shiga. Duk inda ka shiga a duniyar nan, kai tunani inda zaka je ka buya ba wanda ya kanka, kai tunani. Kana gama tunani sai mu ce ma to Allah yana ganin ka a wannan waje, yana ganin ka duk inda kai, tunda ai kai baka gani shi. To amma shi fa ta ya za a yi ka ce ma baya ganin ka? Tunda kai baka ganin shi sai ya zamto kai ma baya ganin ka? La, ba haka ba ne. Kai baka ganin shi amma shi yana ganin ka. Saboda haka mu zama masu tsoron Allah duk inda muke, mu zama masu gaskiya, mu zama masu tsoron Allah, kuma mu zama masu adalci a komai za mu yi, mu zama masu adalci. In rabo aka baka ka raba abu, masalan an ce ka raba, to ka raba shi. In har da kai a ciki, ka yi haƙuri sai kowa ya ɗauka. Na'am, ka yi haƙuri sai kowa ya ɗauka tukunna kai ka ɗauka. Asa ka yi haƙuri sai kowa ya ɗauka tukunna kai ka ɗauka. Kada kai ka raba misali sai ka zo ka ɗau wannan yafi naka yafi girma sai ka ɗauke, to ka ba kai adalci ba. Ana so ka zama mai adalci a duk inda kai, ka zama mai adalci. Idan an ce ka raba, ka raba daidai, kar ka zalunci kowa. Saboda idan ka zalunta, la tadlimanna idza ma kunta muqtadira fa dhulmu akhiruhu yubdi ila nadami. Sai ka yi nadama in kai zalunci. Na'am. Na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, Malam Abdurrahim, daga ina kake kiran mu?
Daga jihar Mangu.
Daga jihar
Daga jihar Plateau, Mangu.
Jos, daga jihar Filato kenan, masha Allah. To muna maka maraba a cikin wannan shiri namu. Wani gudunmawa za ka ba mu a cikin shirin namu?
Gudunmawan karatun Alƙur'ani mai girma.
Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين
صاد.
صاد.
Na'am.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Na'am.
صدق الله العظيم.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Na'am, tafaddal Malam Abdurrahim. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Lafiya, da wa muke tare? To masha Allah. To wani gudunmawa za ki ba mu? Na'am, Malama Hafsa, muna sauraron ki. Wani gudunmawa? Tafaddali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى.
Na'am.
ولسوف يعطيك ربك فترضى. ترضى.
Na'am.
ألم نجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا.
ووجدك. Na'am.
ووجدك ضالا فهدى.
Na'am.
ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر.
Na'am.
وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Masha
بسم الله.
To masha Allah, masha Allah. To muna godiya. Na'am, wa alaikum salam. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ahmad Rabiu
To na'am, masha Allah. To wani gudunmawa za ka ba mu a cikin shirin namu?
Karatun Alƙur'ani.
Na'am, tafaddal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Na'am.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العليم الكبير. الذي خلق.
Na'am, alladhi khalaqa.
خلق سبع سماوات طباقا.
Na'am. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Maryam Salihu.
To malama Maryam, wani gudunmawa ki ba mu a cikin shirin namu?
Karatun Qur'ani.
Tafaddali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون.
Yasturun.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون.
Na'am.
وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون.
Na'am. To masha Allah. To masha Allah muna To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taku.
صدق الله العظيم.
Yan Mondugo daga Jos. To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwanku duka. To saboda yanayi na lokaci, abokanmu sai kira suke, a wasu suna ta kira, suna ta kira su, amma ba a samu an ɗaga ba. To gashi kuma lokaci yayi, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. So wanda kuma insha Allahu su ci gaba da bibiyan mu a cikin shirin namu. Duk wanda bai samu ya shigo ba, insha Allahu, har ma da wanda suka samu suka shigo, suna da dama su dawo insha Allahu a cikin wani shirin namu, wanda shirin namu yana zuwa a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 2 na rana, sai kuma maimacin shirin ya zo mana a ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na safe. To duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. A kafin nan zan miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwana da kan da abokai da sauransu bisa rashi da muka yi na mahaifiya. Allah ya ji kanta, Allah ya kai rahama a kabarinta. Sannan abokaina da ƙawayena, ina roƙon addu'a, da fatan za a yi wa mahaifiyata addu'a wanda Allah ya karɓi ranta, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa ta Aljannatul Firdaus. To duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin wannan tasha ta mai albarka ta Afirka TV 3 da Salam Afirka Radio mita 104.7 da suke ɗaukan nauyin kawo mana wannan shiri mai albarka na Yara Manyan Gobe, sai kuma ku abokaina da ƙawayena da kuke kira a cikin wannan shiri domin ku ba mu gudunmawarku, da kuma iyaye masu muraƙaba da kuma taimaka mana da waya domin mu kira a cikin wannan shiri mu ba da gudunmawar mu. Allah ya saka muku da alkhairi duka, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai ni abokinku Aminu Shu'aib Umar Lau nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV 3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu.